Gare ka, kai ne kaɗai buwayayye ba kamar ka, Rabbul Alami na kai kaɗai ne sarkin sarauta. Yau ma ka daɗin dubin salati a gurin imamu, sanadin ni'imtuwar bayi Zulkarimu, domin sane buwaye ke ɗauya ba mu ba dan shi ba da halitta kabu sun jigata. Allah ciki ya sa iyalai na ahlu baiti, wannan da Rabu ya ce su ba su datti, kamar uwarsu kaf Azhara ufati da mutunta Imamu Ali mai sa'ar na suke ta. Allah ciki ya sa sahabbai don sun fabi shi, zafi ruwa da sanyi sun ƙi su bar shi, wallahi summa wallah sun nuna kishi, yardar dogon Ubangiji ko makon wahalta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Auliyawullahi matsayin ko sai Zurjalalu, kunya da duniya kun watsar da malu. Tijjani Ahmadu Abdalu wal Fadilu Jeli da baya gausi in yasnimar halitta. Mu je ga ɗaya wanda kullum bai nuna kanshi, gashi ya isa amma bai nuna kanshi. Shehu Ahmadu yau ka banda kamar shi, shakwana sallaka wuce girman mai kwatanta. Gasuwa ta ta tike samal yau zan bi hanya, in gasuwa za su taron biyayya. Ranar da ayyuka za su tsaya a hanya, mai kumfa ya kuna jin kashi ne ƙarshen rabauta. Ƙarshen girma bara leƙa filin kiyama, magadan da zan mutane wa za su kama. An biya sun yi kowa na nadama, mai aikin dai guda kaɗai ne in an fahimta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Yau ga muran da aiki kab za a bar shi, yau ga muran da kowa za ya yi ta kan shi, ranar da babu tilo mai nuna kan shi, ranar da duk mukami sai an sake shi, yau mayan firil maru Allah ya kira shi, ranar da abba baya nuni da ɗan shi, ranar da ɗa yake tura mahaifiyar shi, alhaƙatu ranar Allah ya bashi, alƙari a wannan gumma ya kira shi, yau matakunin nasu kuma kalfarashi, in duwatsu a ranar laushi jikin shi, wanda zai haye a ranar ɗaya ne ku gan shi, shi ne wanda har suna ma ya bashi. Fa huwa fi ishatu radiya ya bashi, wani kuma Ummu Hawi ya ce uwar shi, suka ce mecece ita tambaya gare shi, naran hamiya da zafi sosai cikin shi, sannan za a nuna girma na kaba ƙuraishi, sannan za a kyala kowa ba a ta tashi, ran da za a taru kowa na sanya gan shi, sannan an biya uba sa ƙaunar a gansu, balle har ya kai da roƙon ceto gurinsu, balle har ya kai da an nuno matsayinsu, duk sun kyala martaban sun watsar abunsu, da nuna martaban angon na hausu, da nuna martaban ya kai riga nasu, mai matsayi da girma sunan ka ya su billahi azimu da Hassan ka shine rabauta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Yau matubula sara'ibi in ji Rabbil bariya, ranar da za a tara al'umma kulliya, shekaru da dama jama'a duk sun gajiya, wasu kuma sun yi rauni wasu ko su sun jigata. Wani gashi dab da rana nan ta ƙona kansa, kwakwalwan shi ta bace ranar ganin ta kansa, wani ko zuba gaba ɗaya ta rufa kansa, ranar da isa take jiranta ga kishiyarta. Wani kowa yana nan a zaune ya kasa tashi, inuwar Ubangiji ranar ta rufe shi, bai san wuya ba ma domin bai ganin shi, wannan matsayin suna nan kuma zan ɗan faɗe ta. Wuya ta yi wuya jama'a duk sun jigata, shekaru da dama tsaye duka an wahalta, sani miya ya za a yi ceto a yi ta koma wuta ne a sanya bayi domin su huta. Ranar sidi za a nuna.
Musu matsayinka, ranar za a nuna girma fa na rawaninka, ranar za a nuna ka kai dan za a bi ka, za a je ga annabawa kowa ya noka, bai san a nuna shi ma balle a miƙa, bai san a san shi balle ma har ya ɗauka. Ranar da musalawa keken sifarka, ƙuril azami ciki na ɗaya za na ɗauka. Ƙarshe dai aje ga Isa zai gizil haƙiƙa, zai ce ɗan Abdu shi kaɗai ne yau mai sarauta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Ƙarshen girma bin kashi ɗaya yau zai yi aiki, wanda duk ya ƙi karan nan ya doshi tafki. Na tabbata ma'aiki ka mulki mulki, duk wanda ya ƙi karan kiyama wuta zai shige ta. Shi zai je ga Rabbana na ta yi kirari, faɗi damuwar ka zai ce Rabbu shukuri. Amin alkawar na ce tambayin ka tari, zai ce wa Rasulu je kana ma abban su binta. ‘Yan wuta za a tattara su a ce ga gidansu, ‘yan aljanna za a nuna musu matsayinsu. Shukuran gare ka ya angon na hausu, billahi azim habinka shi ne rabauta. Wani zai haye siraɗi ba a ganin shi, wani ko da ja da gindi haka za ya bi shi, wani kan ka ja ka tsinka ba a ganin shi, wai duk dan a nuna martabar limamin halitta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Ƙarshen girma ka yi manya suturan halitta, korar riko da kai kai baka buɗe cuta. Ya annabi kai ne ƙarshen wadata, billahi azimu matsayinka shi an ka ganta. Ƙarshen girma kai kaɗai ne kai mun sutura, faɗan kai bada a can ma an ƙara ƙira. Dan da ana runa rantse za a tura, ya mahi kai kaɗai ka tsere taskar halitta. Ƙarshen girma ashe gaba ɗaya tilo guda ne, baran kai ba da dukan wannan ƴan wuta ne. Ya ɗa Allah saka kai rahimi ne, Allah shi ya faɗa na ƙara abban su binta. Ƙarshen girma gashi yau an ga matsayinka, gaibun da Rabu ya ɓoye kai ya baka. Ya Mustapha saninka sai kalikinka, ko yau an gane matsayinka don rabauta.
Ƙarshen girma ga munan yau filin kiyama, dan Abdullahi kai kaɗai ne yau mai sarauta.
Ƙarshen girma a suratu Rum an ɓoye gaibu, domin a gane yau wane ne garibu. Ɗan Abdu mai gidan kowa har Shu'aibu, yau an san matsayin kaɗa dan an faganta. Ƙarshen girma a suratul Baƙara an bayani, a can ƙasa kafi ma Allah ta yi nuni. Mu taho ƙasa a ɗahe ma al'amini, an nuna irin isar ranar neman rabauta. Ba dan kai ba da wuya kan duk mun shige ta, da zuwanka mun ka ‘yantu kuma mun ka huta. Ya ma hadiyu hadi shirya da kanta, arshad da kalla liɗa a uban su binta. Ƙarshen girma anan habibi na zana wuta, Salisu sha'iri ne ka daɗan fahimta. Ɗan Bauchi wanda ke begen uban su binta, na kwana sallah abba Allah ya biya buƙata.
Ƙarshen